Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba bakin mu dama domin sharhi ko fashin baƙi. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. Muna nan cikin rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara, kuma yau muna karɓar ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar PDP, jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, Malam Nasiru Bamanga a wannan ɗakin, kuma za mu tattauna, za mu ba shi dama domin bibiya da kuma yin sharhi ga kalaman kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris, wanda ya yi kai tsaye na ƙalubalantar al'amurra ko kuma halin da jam'iyyar su ta PDP take ciki, da kuma ba shi dama domin bibiya akan abubuwan da suka bijiro a cikin jam'iyyar tasu ta PDP da shawarwarin da ya kamata a ce ya bai a matsayin shi na ɗan jam'iyya, da kuma makomar da yake kallon ma tahiyar tasu ta PDP a zaɓukan da ke tafe na shekara ta 2023. Malam Nasiru, muna maka barka da shigowa.
Barka dai.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Za mu so kai mana sharhi dangane da tsarin tahiyar jam'iyyar ku ta PDP ta jihar Zamfara. Tun bayan kammala zaɓukan fidda gwani a 25 ga watan Mayun shekara ta 2022, a lot of abubuwa sun faru. Ya zuwa yanzu, ya kake kallon yadda al'amura ke kai suna komowa a cikin jam'iyyar ku ta PDP daga lokacin da aka ayyana Dauda Lawal matsayin ɗan takarar gwamna da sauran 'yan takarkaru da kuka yi zaɓe na fidda gwani?
Alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato dakta, abin da ke faruwa a yanayin tahiyar jam'iyyar PDP yanzu ta jihar Zamfara tun bayan conducting na primaries, zan iya in ce alhamdulillah ana samun nasarori. Nasara babbar da muka samu shine kasantuwar Dauda Lawal a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce gare mu. Saboda Dr. Dauda Lawal Dare ba wai maganar zama gwamna ba ko shugaban ƙasa Dauda zai iya riƙawa. Saboda duk mutumin da ya riƙa harkar banki har ya kai ga ED na banki, to dama shi gwargwado abin da ake so ga kowace ƙasa ci gabanta harkar economy. Kuma duk wanda ya riƙa aiki, duk wanda ya aikin banki har ya kai ga ED, ya san abin da aka ce ma economy. Ya san economy na gida, domestic, ya san international. Wannan rashin sanin economy, abin da aka ce ma economy na jiha, Yawwa, shi ke sa kake ganin ana samun jihohi suna zama koma baya, musamman jihar mu ta jihar Zamfara.
Sha'anin tattalin arziki.
Jihar Zamfara na da hanyoyi na samun kuɗi, ga su nan jibge, amma shugabanninmu hankalinsu bai koma can ba, saboda ba su san abin da ya kamata su yi ba domin a yi boosting ɗin economy. In ka diba Zamfara muna da noma. Slogan ɗinmu, "Farming is our pride."
Kamin a canza, eh.
Kamin a canza shi. To kaga inda an san abin da ya kamata a yi ga harkar noma, ba za a canza shi ba. Yanzu solid minerals da aka cewa muna da su, me amfanin su gare mu? Duk ɗan Zamfara bai san amfanin solid minerals ɗin da aka gare mu ba. Saboda shugabanninmu hankalinsu bai koma can ba. Amma yanzu alhamdulillah mun samu wanda ya san abin da yake yi game da harkar economy. Dan idan aka yi stabilizing economy, duk wanga insecurity ɗin za a yi overcoming nashi. So kasancewar Dauda Lawal matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, nasarorin da muka samu shine ya yi unifying ɗin da jam'iyyar PDP. Alhamdulillah yanzu mu a PDP baka jin gida-gida. Ba magana wai a ce PDP ta wane PDP kamar yadda su jam'iyyar APC.
Gidan Yari,
gidan Abdulaziz Yari, gidan Matawalle, gidan Marafa, gidan Mamuda, gidan Jaji, kowa da gidan shi. To mu wannan 'yan ubancin babu shi a jam'iyyar PDP. 'Yan takararmu daga ɗan takarar gwamna har 'yan majalisa har zuwa sanatocinmu da 'yan majalisu na jihohi da na reps, alhamdulillah mun samu credible 'yan takara. Wa'inda gwargwado insha Allahu mutane shirye suke da su zuba musu ƙuri'u ranar zaɓe.
Nasara babba da mun ka samu a jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ita ce yanzu PDP da ake da ita ba irin PDP da ba ce. Insha Allahu ɗan lokaci kaɗan mai zuwa an buɗe kamfen za a ga menene babban nasarar da PDP ta samu. Har koyaushe yanzu za ka ji ana cewa wane ya yi wanka ya koma PDP, ba wane ya yi wanka daga PDP ya biyo gwamnati ba. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Daga lokacin da an ka yi firamare zuwa yanzu, ka auna ka gani mutum nawa ya bar APC ya koma PDP, mutum nawa ya bar PDP ya koma APC.
Kuma personalities.
Kuma personalities. So kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga jam'iyyar PDP. In Allah ya yarda lokaci kawai muke jira wanda ita hukumar zaɓe za ta ayyana, kamar yadda kowa ya sani doka ce mai tsanani da an buɗe ta kuma za a ga nasarar da jam'iyyar PDP ta samu ta jihar Zamfara.
Allah ya taimake ka. 'Yan jam'iyyar APC na zargin cewa tun lokacin da kuka kammala zaɓukan kun tare Abuja, kun koma Abuja kun tare, maimakon ku dawo ku rungumi magoya bayan ku. Wai anya kana ganin wannan tsarin na tsallakewa Abuja maimakon ku dawo ku tsaya a cikin Zamfara ku yi siyasa zai haifar muku ɗa mai ido kuwa?
Wato ina so in jawo hankalin mutane game da kundin doka na hukumar zaɓe ta jihar Zamfara ta ƙasa baki ɗaya, INEC, as amended 2022. Wato wannan kundin, dokokin da ke cikin shi, idan ka yi kuskure ka taka guda kuma suna da evidence na abin da ka yi, to ana iya disqualifying ɗinka. A hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta shata dokar cewa kamfen da duk wani abu na siyasa sai in ta ba da dama. Ai akwai gwamna, sitting governor, me ya kai na siyasa? Yau Matawalle baka taɓa ganin ya yi wani political gathering ba, kuma gwamna ne ya yi. Duk immunity ɗin da aka gare shi, in ya taka wannan kundin INEC za ta taka shi. Saboda ita doka ce ta ƙasa, ta ce kuma tana da hurumin hukunta duk wanda ya yi. Don haka ba mu ɗaya mun ka abba mu yi ba. Mai girma gwamna kwana ne nawa bai Zamfara? Ina ganin in ba just of recent da ya dawo ba, ya kai kusan kwana 30 da wani abu bai Zamfara tun bayan sallah. Shi ma in ka tsaya ka diba tun bayan da an kai primaries, me ya ayyana na siyasa? Babu. Saboda shi ma ya san akwai dokar. Da haka masu inkarin cewa su 'yan takararmu sun ƙetare suna Abuja, doka ce. Da lokacin da Dauda ya shigo ga sallah, gaisuwa ce ya tafi, amma son an kai a mayar da abin siyasa, a samu evidence na cewa gashi yana yi, saboda tsoron karawa da shi da ake. Shi yasa sun kaso su samu wannan damar su kai cewa to ga abin da ya kai na siyasa, labari ya zo mana, shi yasa ya tafi ya koma Abuja. Kuma lokaci in yayi zai dawo. Ai ba Abuja zai takara ba, Zamfara zai takara. Duk 'yan takarar da a garin, muna da 'yan takarar sanata ƙarƙashin gwamnati. Wani sanata kin ga ya zo ya yi wani abu na siyasa? Sahabi Ya'u na nan, Lawali Dan Iya na nan. Ita APC ta samu yi losing ɗin santarar, babu sanata yanzu. Kuma ba su damu da wakilcin mutane ba. Amma wani sanata kin ga ya zo ya yi wani abu na siyasa? Babu. Kowa na jiran sai an ɗaga wannan, sai an yi lifting ɗin wannan lokacin da INEC ta ayyana sannan ya zo ya fara activities ne na siyasa. Da haka Dauda da ya koma Abuja ya zauna, ba wai ya ƙetare ba ne ya bar Zamfara. A'a. Ai akwai abin yaƙi, ai akwai abin da sai ka yi gathering ɗin shi in kana son ka yaƙi mutum, ai ba wai nan take ka kai mai yaƙi ba. Activities ɗin da yake Abuja ai sun shahi sha'anin hulɗoɗi na zaɓe da za a yi 2023 insha Allah.
To, yanzu ka saurari kalaman Yusuf Idris, kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kuma ya kalubalance ku cewa ya zuwa yanzu hauragiya kuke jam'iyyance domin ba ku da shugabancin jam'iyya. Ya yi sharhi cewa Kanar Bala Mande bai ba da takardar aji aiki ba, dalili kuma zaɓe ne an kai. A kun yi ikirari kun cire Shatiman Rijiya, Shatima ya ce bai cire ba. Ga jam'iyyar ku, mataimakin jam'iyya na jihar Jabaka ya bar jam'iyyar ma. Ya ce to baya da za a yi su ma ji tsoron jam'iyyar da ko shugabanci babu, ba ta da shugaban jam'iyya, ba ta da mataimaki, ba ta da sakatare. Kuma da yake ku kun zaci siyasa aikin soja ne, kun koma Abuja kawai kun ce kai te kai da zanin kai mun cire ka kai je. Ya ce ba haka aka yi ba, kun san abin da ya kamata ku dawo Gusau ku sake yin mini convention, ku zaɓi shugabanni, har in kuna son ma ku zama proper ga idon doka.
Ya kun ka ji kuma ba za ku dawo cikin hankalinku ku saurari kalaman Yusuf Idris da idon basira ba?
Waton shi tashi fahimta kenan game da sha'anin shugabanci na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara. Duk ɗan Zamfara bai cewa babu shugabanni a jam'iyyar PDP. Wato in ka tsaya ka diba ita jam'iyyar APC, ko in ce su magoya bayan gwamnan Matawalle, a maimakon idan suka samu wuri inda za su bayyana ci gaban gwamnati ko kuma ci gaban siyasarsu, sai su buge su koma ga abin nan magana akan adawa. Na yi expecting ya kawo achievement ɗin gwamnatin Matawalle. Ya ce gwamnatin Matawalle ta yi kaza, jam'iyyar APC ƙarƙashin kaza ta yi kaza. Tun da Matawalle ya koma jam'iyyar APC, harkar komi a jihar Zamfara sai ta tsaya. Ai abin da aka cewa ya koma jam'iyyar APC ne tunanin cewa za a samu zaman lafiya, gwamnatin tarayya za ta taimaka mishi a samu zaman lafiya. Tun da ya koma abin sai ya ƙara lalacewa. Ita jam'iyyar APC tun da an ka ƙawata gulbi ne na mutane waɗanda Allah ya ma kusan in ce hasada ga rayuwarsu. Tun daga sama har ƙasa. A ƙwarai da gaske. In ka tsaya ka diba duk wanda ka son APC shi taka gunka ma baƙin ciki.
Kana da ra'ayi irin na Ahmad Maradun?
Yawwa, daidai shan daidai son ta da kake daidai azabar da kake ciki. Daga sama kuma har ƙasa. Da Matawalle ya shigo da Allah ya ba shi gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kowa ya san ya taso da kiza-kiza. Yanzu dakta ka auna ka gani da komawan Matawalle jam'iyyar APC zuwa yanzu wani project ya yi? Wani project ya yi executed? Wani project ya yi ya ƙare wanda an ka buɗa? Zero, babu shi. Yau abin baƙin ciki in kai yawo ta nan cikin garin Gusau, capital ɗin, ka dibi titunan mu yadda suke, manyan titunan mu. Babu inda za ka yi ta kilomita 10 baka isko hanya ta lalace ba. Yadda ka san hanyar da za a ce maka hanyar ƙauye ce, kuma ƙauyen ma mugun ƙauye. To jam'iyyar APC ba ta da abin haɗi, ba ta da abin tallatawa ga mutanen Zamfara. Shi yasa duk lokacin da magoya bayan ta sun ka samu kawar yaɗa labarai, za ka ji sun buge da magana APC, mai magana PDP. A maimakon su tallata jam'iyyar su akan cewa mun yi kaza, mun yi kaza, za mu yi kaza, mun fara kaza, za mu gama kaza, in mun ka dawo za mu iya da kaza. Amma babu. Sai ka ji suna magana ɗan takarar gwamnan PDP Dauda Lawal, suna magana jam'iyyar PDP. PDP muna da shugabanci. Wannan abin da yake magana a kai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu kowa zai ga inda an ka nufa.
To amma na zargin cewa ba ku da shugabancin jam'iyya kamar yadda
Yanzu yana cewa Bala Mande ba chairman ba ne.
Eh to amma kuma ya ce kun tafi Abuja kun ce kun cire shi, kun ce ya resign.
Ai abin da aka cewa
Haka Shatima Rijiya wai kun ce ya je ya aje.
Ai kaga abin da an ka ce bai tabbata ba. Idan ya tabbata, kaga wannan ana iya ɗaukar shi a matsayin hiyasi. Magana cewa an ce, tunda har yanzu babu wanda ya yi official communique an ka yi ta. Ai party na da hanyar hidda magana in ta tabbata. Ga wanda a muna sa in da ta tabbata, Abba Bello ai shi zai hito ya faɗi cewa jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ta cimma matsaya akan wane ya aje mukamin shi na chairman, wane ya aje mukamin shi na sakatare, kuma an naɗa wane a matsayin sakatare, an naɗa wane a matsayin chairman na party. Amma har yanzu mutane ne ke ta cewa an ce, an ce, an ce, to kaga bata tabbata ba. Da haka ya mayar da wuƙa ta cikin kube. Lokaci zai
To har yanzu dai su Balaman da su ga shugabanci.
Duk wanda a shugaba da Balaman dan in shi ne in ba shi ba ne, ai lokaci za a gane wanda a shugaba. Dan dole a tabbatar da wanda a jagora.
Eh, ai yanzu ga idon doka Balaman da don shi an ka zaɓa na an ka ayyana. To amma abin da biyo baya da zargin da aka yi na cewa an sallame su. Kuma ba mu ga an dawo nan an yi maybe wani kware-kware convention ba.
Convention, mini Convention.
Maybe na ɗaya daga cikin shi ma mahangar da Yusuf ya kalla na cewa kuna hauragiya ne domin su wa'in ga zaɓaɓɓi ne kuma sun ce ba su ajiyawa don ba Abuja an ka naɗo su ba, balle a kira su Abuja a ce su je su aje mukamansu. To ku kuma yanzu a kun ɗauko wasu kun ce ga wa'anda kun ka ba kamar Shattiman Rijiya, Recently ya ce shi ko taron da an ka ji na masu ruwa da tsaki Kano, shi ya a matsayin sakataren jam'iyya, don shi ba wanda ya cire shi. To kuma sai ga labarai kuma daga can an ce an tai Abuja an yi karfa karfa ta soja, an ce su a ce.
Waton ita jama'iyya duk ɗanta bai bugun gaba ya ce ba wanda ya isa ya mishi kaza.
Cire shi ta hanyar da aka son a yi da Abuja a ce ya resign.
Akwai hanyoyi da yawa da ake bi a cire, amma ya dissolving ɗin state exco gaba ɗaya. Ba wai a cinci mutum ɗaya biyu ba. Akwai hanyoyi da ake bi daban-daban na dissolving ɗin state exco gaba ɗaya, wanda ita uwar jama'iyya ta ƙasa ke. Ikirarin cewa ba a iya cire shi, wannan kuskure.
Ta wannan hanyar da an ka biyo ya kami yayi. Ba wai bai ciruwa ba gaba ɗaya. Amma a kira shi meeting ɗaya a ce ta yi putting resignation letter.
Matsayi ne na ɗaya, ni idan ni ne Shatima Rija, yau idan dattijai sun ka zo sun ka ce maka wane saboda dalilai kaza baka iya kaza baka, kuma ka tabbatar da baka iya kaza, idan dai kana kishin jam'iyya kuma ka tabbatar da allegations ɗin da ake maka suna da ƙarfi kuma kana biyayya ga jam'iyya, ai kana iya rubutawa cewa
To me yasa an ka bari sai kwamitin da an ka samai confirm? Yanzu ma magana kwamitin da ita karamar hukumar mulki ta Gusau inda ya fito ta kawo mai, kusan an yi watsi da magana don sati 2 an ka bai, yau muna sati na 7 baka koma jin labarin maganar kwamitin Shatima ba. Amma yanzu abin da aka faɗi, an kira su Abuja an ce su a ce.
Wato ni abin da nake gani kamar manya ne sun ka shigo cikin maganar kwamiti ɗin da an ka kawa.
Ai to amma manya na shiga ga tsarin doka, tunda doka cewa ta yi a naɗa mai kwamiti, kuma idan kwamiti ya bincika ya gano shi da laifi, kuma sai doka ta yi bayani clearly yadda za a yi a cire shi. To sai ba a yi wannan ba, sai aka koma da can aka ce ta rubuta letter of resignation ga yadda muka ci.
Ai na ganin wannan kwamiti ɗin insha Allahu ba da daɗewa ba za a ji abin da sun ka aiwatar na aikin da sun ka yi. Dan
ko amma shi ya ce bai gurfana gaban kwamiti
ba. To kaga kenan shi ke da laifi. Dan ya ka kawo maka kwamiti an ka ce ka zo, ya kamata ka zo. Bahaushe ya ce ciki kakka ji tsoron kira, ji tsoron laifi. To kaga in bai yi facing ɗin kwamiti ba, ai ya ba su damar na su yi impeachment ɗin shi.
To mu je To mu je Hajiya.
Ga doka.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, idan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, ɗan majalisan mu ne na Anka garin Mafara.
Ina al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ga naku kuma abun alfaharinku, Alhaji Isa Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai son ya wakilci mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara a majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar APC.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Alhaji Isa Muhammad Anka, dattijo sauran mazan jiya, kayan mun gani mun gamsu, al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara. Ku amince mana ku ba mu dama ku mana ruwan ƙuri'u tare da zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Muna ba ku tabbaci zai iya yin shi domin ganin cewa ya samo muku abubuwa na alheri wanda za su inganta sha'anin harkar ilimi, kiwon lafiya, tabbatar da tsaro da aminci da salama da kuma baiwa matasa ayyukan yi.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, ku guji zaɓen tumun dare, zaɓen wakili mai ɗumama kujera, ku zaɓi Isa Muhammad Anka domin ƙwarewarsa da dattako. Muna da tabbaci zai yi abin da ya kamata kuma ya fidda mu kunya. Tsohon darakta, tsohon babban sakatare, tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, gwani na gwanaye, kaya an gani an gamsu. Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna kira gare ku, ku ba mu dama.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna ba ku tabbaci ba za ku yi da na sani ba zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci mazaɓunku, domin kuwa yana da ƙwarewa, ya san me ya kamata, kuma yana tare da mashawarta irin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci Bello Muhammad Matawalle. Isa Muhammad Anka, naku ɗan uwanku, mun gode.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ya ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faruwa in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Yanzu ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawwa, shi yasa ni tsayi. To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida sun that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da kame ga Marafa mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje.
Bayan kai da wannan bawan
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yadda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, Za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
Ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran Daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali, mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyan ruwa.
titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take, ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo nan na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba magana jiran kwamiti.
Ai aka ji. Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
Ranka daɗe, a sharhin da Malam Yusuf Idris ya yi, ya zargi cewa ɗan takararku na PDP bai tsinana wa kowa komai ba a jihar Zamfara. Kuma shi Dr. Dauda Lawal bai da wani plan da zai ciyar da 'yan jihar Zamfara. Kuma ya yi misalin cewa kamar yadda shi Dauda yake cewa akwai wani abun da yake son ya ayyana, sai idan ya fito kamfen lokacin zai faɗe shi. To su sun ce kafin nan su suna gaba, saboda su sun riga sun yi, shi yanzu ne ya ayyana. Me za ka ce akan hakan?
Masu karin magana na cewa abin da yaro ya cinci haƙuri. Yanzu shi wanda shi Malam Yusuf shi ka cewa Dauda bai tsina nama 'yan Zamfara komi ba. To.
Ya ma jefa muku ƙalubale cewa ku faɗa mai ya a hito a faɗa ma duniya mutum guda da ɗauka aiki a First Bank wanda ba 'yan uwa ne na jini ba.
Yawwa, wato abin da nake so mutane su gane, ita siyasa ana yin ta ne kacokan don ci gaba. Idan ka ɗauki ƙasashen da na ci gaba, irin su America da muka koyi da su, kowa ya san Barack Obama baƙar fata ne, ɗan Kenya, amma Cikin iyawa Allah ya zauna America, ya zama shugaban ƙasar America tare da yana baƙar fata. Magana cewa Dauda bai yi ma mutanen Zamfara komi ba, kuskure ne. Ban san wani ɗan siyasa wanda ya taimaki al'umma, ba taimako irin nasu na baka kuɗin ragon layya ba, aiki dai project wanda mutum ya dan mutum ya yi executing da kuɗi ne irin Dauda Lawal. Mutum ya je FUG, ai dakta FUG kake, kai shahidi ne, akwai project ɗin shi
Akwai bus stop, akwai titi.
Alhamdulillah, akwai block da ya gina, akwai su a ABU, akwai su a
School of Nursing.
Yawwa, akwai a School of Nursing, akwai a Danfodiyo, akwai a COE.
COE.
Bai taɓa riƙa kujera ko kansila ba a Zamfara. Yayi wa'annan. Na ƙalubalanci Malam Yusuf, duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara tun 'yan 99, su da kai ta kuran 'yan 99 ne, 'yan 99, wa ya taɓa yin wani abu similar to abun da Dauda ya yi kamin ya riƙa wata kujera ta siyasa? In akwai shi, huɗu mutum guda wanda ya taɓa gina block of classroom a Zamfara, aji ɗaya wanga na primary school. Duk 'yan siyasan na 99, wa ya taɓa gina aji guda na ɗiyan talakawa su shiga su yi karatu ba tare da yana riƙe da kujera ko kansila ba? Babu shi. His Excellency Muhammadu Bello Matawalle Maradun ya yi zama ɗan majalisar wakilai shekara 12. Wani project ya yi? Har constituency allowances ana ba su na su yi project. Me ya taɓa yi wa mutanen Maradun Bakura? Constituency project, in akwai su, su hito da su mu gani. So magana cewa Dauda bai taimaki 'yan jihar Zamfara, ga kamfanin taki ne yayi. The best in the whole northern Nigeria. Kuma 'yan Zamfara ne ke aiki. Shi Matawalle da ya tashi yin kamfani na Belsha, ina ya shiga Kaduna ya Belsha. Ya guji Zamfara gaba ɗaya. So magana cewa wai bai taɓa yin wani abu kuskure ne, rashin sani ne. Dauda, ba wai ina so in faɗi saboda mu muna faɗa mishi wasu abubuwan da kake yi alheranka ya kamata a faɗi. Ya ce maka ya yi ne don Allah, don haka bai buƙatar kai publicizing ɗinsu, kuma in kai za ku samu matsala da shi. Hajiya, ban taɓa sanin mutum mai taimakon mutane irin wanga da suka yi. Ni wallahi na san wanda ya magana da Dauda ya roƙe shi jarin 80,000. Ina miki magana 2013. Wallahi tallahi daga Allah sai shi. Sai ni da ya faɗa mu kuma ya gwada min evidence. Billahi la ilaha illa huwa, Dauda 800,000 ya bashi. Ga waya ya turo mai su Allah ya gani. Bai faɗa ma kowa ba, bai tura shi wajen wani ba, daga shi sai shi. Amma mun sani 'yan siyasar Zamfara, in har za a taimake ka sai ka zo kayan murya. Your Excellency, a taimaka min, gidana ya kware ko matata ta haihu, sannan a kalle ka a ce a ta baka 100,000. Kuma wannan irin taimakon ina gaya miki akwai dubban mutane da Dauda ya haka. Bai son a faɗi. Mu muna roƙon shi ya bari mu faɗi, ya ce maka ya yi don Allah, don haka ba a ɓata mai niyya, ba don siyasa ya yi ba. Saboda haka kuskure ne faɗin cewa wai Dauda bai taɓa taimakon mutane ba ko kuma bai yi executing project ba. Duk Zamfara a faɗa mai wanda adda kamfani irin na Dauda na kamfanin takin shi. Sannan ita kanta jam'i, ita kanta gwamnatin jihar Zamfara, Dauda ya bata taki. Su biya shi. Naira miliyan 200 da wani abu takin zamani da ya bashi. Ya ba gwamnatin jiha bashi ne. Kuma kin ga saboda bai ɗauki adawar siyasa ba, ya san 'yan Zamfara an ka ba, in ba wai mu da nan faɗi ba yanzu ba wanda ya sani. Saboda haka alhairai na nan jibge, kamar yadda nace miki lokaci muke jira mu fara bayyana ma mutane su. Amma ni ban san wani ɗan siyasa wanda ya yi irin abubuwan da Dauda ya ba 'yan 99 zuwa yanzu. Sannan duk 'yan siyasan mushin a faɗa muna mi an ma unhwanin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Me unhwanin dunƙulewar da sun kai, wace mahita daga 99 zuwa yanzu, wani ci gaba Zamfara ta samu? Har yanzu dai ba mu da, muna da matsalar ruwan sha. Har yanzu ba a inganta asibitotanmu ba. Harkar noma zero, harkar lahiya zero, harkar ilimi zero. Shin daga 99 zuwa yanzu a faɗa mana kacokan abu guda wanda Zamfara ta yi excelling gare shi? Babu shi. Don haka magana cewa wai wane bai yi kaza ba shi an ne ba shi an magana ba.
A'a, mi wane ka son yayi? Yanzu ga gwamnatin, ni na ce musu no vision, no mission, no ambition, haka suke. Mi ambition ɗin shi yanzu? Ita jama'iyyar APC ta jihar Zamfara da gwamnatin APC, mi ambition ɗin su ga Zamfara? Mi ambition ɗin su? What is their ambition? Babu. Sannan in ka ɗauki leadership ɗin, zaka isko shi zero. Qualities of leadership, akwai integrity, akwai honesty. Are they honest? Mutanen ga, are they integral? N99 na APC, are they integral? Duk gwamnonin da mun kai a jihar Zamfara daga 99 zuwa yanzu, zan ɗebe miki His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, shi ɗaya nisan yana da vision, yana da mission ga jihar Zamfara. Saboda ya nuna Mahmuda ya so ya kawo kamfanin gold mining, Mahmuda ya so ya kawo investment house, ya so ya kawo airport a jihar Zamfara. Kuma duk waɗannan mutanen da su aka ganin cewa su ka 'yan Zamfara sun ka taru sun ka kushe abin, an ka rushe abin. Ita ga gwamnatin da ta zo yanzu, a faɗa mana menene abu guda single wanda ta yi excelling gare shi. Har yaka tunanin wai wani bai da abin da zai, to su da bisa kujerar mi sun kai? Da haka.
To, Bamanga, mu je ga maganar shiru da aka ji kun yi wajen kafa campaign council naku. Ana tunanin fa an yi shiru, kuma ya kamata a ce an motsa, an ma san su wane ne za su jagoranci kamfen na ɗan takararku, a san su, a san capacity su, ƙila in akwai shawarar da ya kamata a ce an bai an ba su, don kada a je a sa waɗanda ba su ya kamata a yi ba. Me ake cikin? Mun ji labarin an ce ana Sakkwato ana ta mite-mite. Me yasa ba ku unveiling plan ɗinku a san su wane ne za su jagoranci kamfen ɗin Dauda Lawal a jihar Zamfara?
Wato har koyaushe ita siyasa tana tafiya ne bisa wasu turaku guda uku. Akwai tuntuɓa, akwai decision making, shawara kenan, sannan akwai execution, gabatarwa. Alhamdulillahi, game da campaign council, abin da nika iya cewa na san an yi shine an yi tuntuɓat, wanda ita ce contacting kenan. An yi abu na biyu shine wanda na faɗi, bisa gare shi ake ciki yanzu. Abu na uku shine executing. Kamar yadda kowa ya sani, bisa ga tsarin doka yanzu ba za ka yi inaugurating ɗin kowane campaign council naka ba ko wani abu. Ai ba ma campaign council kawai ba. Jama'iyyar PDP har ita APC. Dan ka gane weakness ɗin ba wai ga PDP da yake ba, in ma shine suka. Ai akwai committees. Akwai state caucus committee na APC. Akwai shi? Babu. Akwai elders committee na PDP, na APC? Akwai shi? Ba su da shi. So mutum bai shirya gida ne ba, amma yana hangen gidan wani, akwai matsala.
To ai ka san ku 'yan siyasa.
A ka gane, in baka gama kashe wutar gidanka ba, kuma kana hangen wutar gidan wani. Yau jama'iyyar APC ta jihar Zamfara tana da, mu yanzu a PDP, duk waɗannan committees ɗin da ka sani an riga an cimma matsaya wanda za su yi su. Akwai zonal campaign, akwai zonal committees, akwai elders committees, akwai caucus committees. Duka lokaci guda insha Allah in aka zo za a yi unveiling ɗinsu. Ita jama'iyyar APC ita da adda structure, na jiwa musu ga kalubalen. Ina elders committee ɗinsu yake?
Kaga suna ta meeting meeting, koyo an ce gwamna zai meeting da kwamishinoni.
To har Malam Yusuf ka tunanin cewa mu jama'iyyar PDP su da adda structure daga ward har local government suna da kowa. Su ba su ma shirya gidansu ba, suka tunanin mu da za mu zo mu yaƙe su opposition yaka hango mu. Kai da bisa madahun iko baka gyara gidanka ba, kana hangen gidan wani rushe yake. Ai jama'iyyar APC, wato wannan abin, dakta, zan gaya maka matsalolin da a cikin jihar Zamfara jibge suke yanzu haka. Babu rent tribunal, ba a inaugurating ɗinta ba har yanzu.
Shekara guda.
Shekara guda. Shin shi gwamnan ne bai sani ba, ko masu ba shi shawara ne abba su haɗa mishi?
An ce kwamishinan shari'a da ƙin ba gwamna shawara a yi, to bai san me ake ciki ba.
Ƙalubale ne ga shi gwamnan ya gano cewa kwamishinan, amma ban ganin lahin kwamishina dan ƙarshen ta bai iya ganin gwamna. Dan Zamfara Kowa ya sani ai kwamishina nawa ka iya ganin gwamna Zamfara.
Kwamishinan shari'a?
Kwamishina biyu ne inda adda rayuwa, daga Ministry of Finance sai local government. Su kan dare da rana suna iya ganin gwamna. Yau dakta, yaushe rabonka da ka ji an yi council meeting jihar Zamfara? Yaushe rabo? So Malam Yusuf ya tsaya ya gane, ya hango matsalolin cikin gidansu, ya gane cewa su adda dubban matsaloli ba mu ba.
Mu magana shugabanci ne kai su kuma gwamnatancin sun kasa ta yadda gwamnatin gaba ɗaya. Harkoki a jihar Zamfara sun tsaya cik. Kamar yadda na gaya maka, ba state caucus committee na APC, babu elders committee na APC, babu zonal committees na APC. Na ga takardar da aka dakatar da chairman na Shinkafi local government, wasu chairman da su an ka dakatar da su. State party chairman ya samu takarda. Saboda ɗaya babu zonal campaign, babu ɗaya babu zonal committees na party. Hurumi ne na zonal committee, ba wai na party chairman ba, amma saboda su kan su har yanzu babu structure. APC gida-gida take. Gidan Abdulaziz Yari daban, gidan Marafa daban, gidan Matawalle daban, kuma har yanzu da suka waɗin sun yi sulhu. Har gobe in suna activities ɗinka activities ɗin zaka ji ɓangaren Abdulaziz Yari.
Eh, to ya kamar yadda yaron Marafa something gora ya taɓa cewa baka hana siyasar gida-gida a cikin jam'iyya, bai yiwa.
Haɗin kai Haɗin kai abu.
Don kowane ɗaya san gidan uba ne. To.
A sannan ita jam'iyyar APC, ok, bari mu je ga tambayi.
Mu je ga tambayi.
Ranka daɗe, akwai masu ra'ayin cewa ɗan takarar ku fa ya yi watsi da tsofaffin 'yan jam'iyyar PDP. Kuma idan ka saurari hirar da ɗan majalisar jiha kwara ɗaya tilo da muke da shi a jihar Zamfara, Honorable Sale Zurmi, ya faɗa ƙarara cewa akwai matsala domin ba a komai da shi a cikin wannan jam'iyyar. Shin wai da gaske ne ko kuwa?
Da shi da Mahadi ko labarin su ba kashi.
Alhamdulillahi.
Abinda su suke zargi cewa shi Dauda da shi da waɗanda ya shigo da su kawai sun anshi PDP, sun tattara 'yan PDP da sun ka isko waɗanda suka yi mata taƙiya lokacin da take buƙatar taƙiya, an yi wace da su, ba a komi da su.
Wato har koyaushe ita hulɗa ta siyasa limit gare ta. Ɗan majalisa da aka gare mu Sale Zurmi, ba wanda zai karkare cewa cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne na jihar Zamfara.
Amma ya kirarin ba a komi da shi duk da taƙiyar da ya ƙeta.
Wato ban son yana mentioning ɗin cewa ba a komi da shi, lokaci na yin abu shi ka sa a yi shi.
Amma ba manga ɗan majalisa yanzu, to yanzu duk hada-hada ga wasu na Sokoto, suna Abuja, kuma PDP ce ka tattauna, ire-iren shi, ire-iren su Mahadi da yaran Mahadi Aliyu gaba ɗai sun zama 'yan kallo.
Wato in ka tsaya ka diba, Malam Sale ɗan takara ne na ɗan majalisar jiha.
A'a, majalisar tarayya ya takara an haka da shi.
Yau.
Yanzu bai ko takara. Amma dai yanzu ɗan majalisa ne da rigar PDP.
Yau shine nake
To yanzu a can maganar Salima, shi Mahadi yanzu ana cewa lokacin da aka buƙata shi a siyasa ba ta yi ba a cikin PDP.
Ai ruwa, ai teku ta haɗe kogi. Ga maganar Mahadi, teku ta haɗe kogi. Ai shi Mahadi ya bi sami ina wa adana. Mahadi bai da ɓangare yanzu, Mahadi PDP yake. Kuma duk decision ɗin da PDP ta yi, duk activities ɗin PDP da ake yi, ya yarda da shi 100%.
Amma ba a sa shi ba. Kuma haka yaran shi kai kirari ba a komai.
Ai lokaci zai yi wanda za a gani shin za a engaging ɗin ne ko ba za a engaging ɗin shi ba. Za a sa yaran shi ko ba za a sa yaran shi ba. Sannan Malam Sale
Eh, to amma yanzu dai kana ansa cewa ba a yi da su.
A'a, ba a yi da su ba. Ba a yi da su ba.
In ka ce lokaci zai.
Suna a ai kaga komi activity ne. Yanzu misali ai
Yanzu ana can ana planning meeting na campaign kansa. Ba Mahadi, ba 'yan Mahadi ciki.
A'a, shi
ba Sale Zurmi, ba magoya baya ne.
Shi ne ni gaya
Ko don ɗahirin da bayan Allah ga sun kama PDP. Sale har gudun hijira an sa shi.
Kware.
Ya koma Kaduna ya tare. Kuma ya ce bai hita PDP.
Kware.
Yau a ce ana can Sokoto da Abuja ana tattauna matsalar PDP. Sale Zurmi ba tuntuɓa ba sawa. Kuma a ce bai lokaci bai ba.
Shi ne nake gaya maka. Yanzu in ka diba, ai akwai 'yan takara na 'yan majalisun jihohi, na 'yan majalisun jiha. Suna da forum ɗinsu. Kuma ita jam'iyyar PDP, ni na sani akwai responsibilities ɗin da za a ba su. Wato idan lokaci ya yi na activity na siyasa, an ka fara kaga babu ka, to wannan lokaci kana iya cewa ana yi ba da kai ba. Amma idan ba a fara ba, ana shirye-shirye kamar buki ne ai. Idan za a yi buki ko wani iri ne, akwai committees da ake. Wani abun activity ɗinka bai faruwa sai ran da za a yi bukin nan. Da haka ni na sani kuma irin wannan ƙorafin na shi Sale na da kyau. Dan is a wake up call ga
To yanzu bari ma in goya maka ga wannan. Akwai yanzu idan ka zanta da 'yan gidan siyasa Ibrahim Shehu ko 'yan gidan siyasar Malam Wadatau Madawaki, za ka ji sun faɗa maka su fa yanzu a PDP Zamfara kila zunubin su ko laihinsu saboda sun yi takara tare da Dauda. Ba a komi da su, ba su san me ake ciki ba, ba a neman su, ba a tuntuɓar su.
Kuma dai ko mutum ya yi takara, don muna gani yanzu, ka ɗauki misali daga Atiku Abubakar, duk waɗanda sun kai takara da shi ba wanda bai tashi ya tattaki ya je gida ne ba kuma ya jawo shi. Ko jiya muna gani a Channels TV, gaba ɗaya 'yan takarar da ya koma haɗuwa da su, ya koma soliciting goyon bayan su, kuma sun zo. In ka ci da Wike, ba wanda ba a jawo ba kuma an ka tuntuɓa, kuma yanzu aka wagga hulɗar da shi. So amma in ka ɗauki case ɗin Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, in kai magana shi zai ce ma to an dai kira shi gidan Ali Gusau an yi hoto, amma bayan hoton nan bai iya ce ma ga abin da ake ciki. In ka tambayi Ibrahim Shehu, shi wa kamar ma kusan a ce wanda ya jam'iyyar PDP ake kira ne, don ba a komi da shi. Kaji kwanan bayan mun hira da yaron shi, ya ce ba a biɗar su, ba a sa su, ba a neme su ba, kuma sun zura ido. Na kusan duk wanda kai ga level da takarar gwamna ya iya, yana da control da delegate, yana da structure, ba a cewa ba a buƙatar shi. Ba wanga shi matashin ba, Hafiz na huce shi ma. In ka lura korafin su similar to korafin Mahadi da Sale Zurmi ne, dukkanin su an tattara su wa'an gadon da tsallako tare da Dauda, yanzu su ka PDP su ake kallo yan PDP. Anya kana ganin wannan zai haihuwa ma PDP da mai ido a Zamfara?
Wato abin da ke faruwa ga sha'anin su Injiniya Ibrahim Shehu da Malam Wadatau da Hafiz, duk lokacin da an ka ce mutum ya ɗauki abin da an kai mishi ba daidai ba har ya kai kotu, to abu biyu ne ke faruwa. Na ɗaya, ko dai a tuntuɓe shi, a zauna da shi, in ma jaye ƙarar zai yi ya jaye, ko kuma na biyu a bari sai kotu ta yanke hukunci, a ga abin da kotu ta yanke hukunci, daga nan a samu makama. Saboda duk lokacin da mutum yake cikin hushi har ya shiga kotu, to kusan in ce maka duk damar da aka bayarwa ta sasanci ya wuce ta. Dan duk abu ya kai gaban hukuma, to dole ne mutane su tsaya su jira me kotu ta yanke hukunci a kai.
Eh to amma magana ƙara daban, magana ka jawo su don kana da buƙata da su, tunda an ce a tree cannot make a forest.
Na san lokacin da
In ji bakin bature. So me yasa shi bai ba an tunda duk da suna kotu, yana buƙatar su, yana buƙatar magoya bayan su.
Sosai.
Saboda mi NPDP dai ne ba hita sun kai ba. Kuma in za ka yi adalci ma ga abin da suka faɗi, shi wa isko su cikin jam'iyyar nan. Ba ma suna isko shi ba. Ko da nomata wadda sun bauta ma jam'iyyar nan, sun kai ta wata gaba da gacewa mahita ce gare shi, har ya shiga jam'iyyar nan Allah ba shi tiket. To kuma yau a dawo a ce mutanen gara ka isko da jam'iyyar su kuma ba kowa ba ne. To anya kana ganin zai haifa ma siyasan nan ɗa mai ido?
Waton ba zan ce bai yiwuwa a ce Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauke su ba kowa ba.
To wanda an ka ce ba a komi da shi, to ai ana ganin ba kowa yake a siyasance.
Kamar yadda na gaya maka, Kamar yadda na gaya maka, in mutum ya je kotu, to dole ne a tsaya a jira decision na kotu.
Sannan a bi da shi.
Sannan ai kaga wayanda suka je wajen Atiku, wayanda Atiku ya nema, babu wanda ya je kotu.
Wike ga yanan har yanzu caccaka Atiku ya kai, amma neman sulhu ake da Wike.
To
Ba don ana tsoron shi ba, ina so ka fahimta. Amma dai har yanzu da kaka jin ana faɗi, duk waɗanda na isa ga Atiku ƙoƙarin su kai su jawo Wike a kai ƙarshen matsalar nan.
Bai ta yi kotu ba.
Ko ya tafi kotu ba za su bar neman shi ba.
Wato abin da kenan, dakta, kamar yadda ka sani ita siyasa dole ne sai mutum ya tsaya ya auna mizanin ina zai tafi, ina zai shiga, ina zai hita. Ai kaga duk wagawara da Nyesom Wike ka yi, har yanzu bai tafi kotu ba.
Mun yarda.
Kuma Wike yana yin wannan abun ne domin samun relevance. Ai in ka saurari maganar da Atiku ya yi kwanakin baya, ya faɗa mishi ya ce duk wanga abun da yake yi, Buhari bai ci Rivers ba kuma ya zama shugaban ƙasa. Wike gwamna ne kuma jiha guda yake controlling. Sannan yanzu yawan magana ta ma ya sa mutane sun fara ganin ya ma wuce abin da in ma sympathy ne yake bida ya wuce, ba magana sympathy gare shi. Because baka cewa kai dan saboda kai I me myself only zaka rusa jam'iyya. Yana ikirarin cewa zai rusa jam'iyyar PDP, zai jiha guda yake controlling. In gaskiya ne yayi da kamfe ya koma APC mana. Ai ya tsayar da ɗan takarar gwamna, ya tsayar da senator, ya tsayar da reps, ya tsayar da House of Assembly, ya koma APC in gaskiya ne. Shi kuma Amaechi ya dawo PDP ya ɗauki banza. Kana tsayar da ai yanzu wanga kundin na doka na INEC ya yi abin da aka ce ma su ita jam'iyyar APC. Ni ina magana da wani ɗan APC yana gaya min da sun san dokokin ga haka suke. Wala da ba su sa musu hannu sai in sun dawo zaɓe.
Da ba sa musu.
Ai da 2019 November an kai primaries. Yanzu tun Me an kai primaries?
Don a ba da dama a yi all case, all pre-election.
Don a ba da To yanzu duk gwamna yanzu bai iya wanka ya koma wani party. Saboda an riga an ɗaura mai mari. Ka tsayar da kowa ga jam'iyyar ka, tsallake ka koma wata jam'iyya. Da haka Wike haushi ne yake yi, kuma haushin da yake yi ana bin shi ne saboda a jam'iyyance card carrying member guda ba a son ya hita, balle gwamna a ce ana da saɓani da shi. Zan dawo ga maganar su Injiniya Ibrahim Shehu. Ita jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, kamar yadda na gaya maka, akwai committees, elders committee da za a yi forming. Da mu da APC duka ba mu da shi. Amma
To amma Bamanga, mu mun gani ko a jihohi nan, in ka ɗauki Katsina nan, da PDP da APC ana gama primary an sa kwamiti na reconciliation. Mun gani duk su Mustapha Inuwa, suwa duk an reaching out da su. Cikin sulhun ne ma aka ɗauko Jobe, tsohon kwamishina wanda ya takarar gwamna, aka bashi running mate. Cikin sulhun ne aka ɗauki ɗaya daga cikin 'yan takarar aka bashi campaign director. An yi ƙoƙari a yi sulhu. Amma a PDP ta Zamfara ko kwamiti na reconciliation ba a sa ba tun me har yanzu. Balle ya nuna cewa kila akwai yunkurin da ake yi na jawo 'yan takarar nan.
Wato lokacin da Dauda ya zo ga sallah, duk akwai niyyar yin waɗanga abubuwa. Don da ya zo ya yi niyyar yin sati 2 a garin Gusau.
Ba wai dole shi Dauda ba fa.
A ina ma magana party ai. Ai kaga shi a ɗan takara.
Yanzu sa kwamiti ya wakilce shi.
Yanzu shi
a ai yanzu ba Masari ya yi leader sulhu ba.
To ina baka tabbacin cewa insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za a ga wanda za ka yi forming a wannan kwamiti ɗin, wanda za su yi wannan aikin kwamiti ɗin. In Allah ya yarda, ba wai Injiniya Ibrahim Shehu da Malam Wadatau ba da Hafiz, duk da 'yan takara na wasu kujeru waɗanda ba su samu ba. Su waɗannan ma ƙananan an haro da su, abin zai yiwu sama. Tunda 'yan takara waɗanda ai shi His Excellency ya zama da su, waɗanda ba su ci kujera ba, waɗanda ba a tsaye takara ba, ya zauna da su. Su kaga an haro daga grassroots. Kuma dama ita siyasa ana fara ta ne daga grassroots.
Wato Ku yi losing mindset ɗinku da cewa duk abin da za a yi sai Dauda ya zauna da Da kun yi kwamiti, da yanzu kila significantly ko shari'un nan naku daga May zuwa yanzu, ina da yaƙini da kila an samu nasarar kai ƙarshe, tunda akwai mutane masu mutuncin da in suka zauna da 'yan takarar nan kuma aka yarjejeniya ta mutuntawa.
su waɗanga manyan. A'a, ba Dauda ba.
Kamar yanzu idan kana magana da 'yan gidan siyasa Wadatau Madawaki, za su gaya maka dattawa suka kira shi, suka kira Dauda, aka yi zama na sulhu. Amma tun lokacin da an kai zaman nan aka ce to su koma, tun da su dattawa sun hita wasu tsakaninsu a cimma matsaya, har bisa da aka zo ga sallah ba waya ba text. Dr. Dauda Lawal bai kuma neman malam ba, kuma da suna ai sulhu. Bayan ma an zo ga sallah ya je gidan shi, aka je Kaduna, bayan taron Kaduna ba a koma tuntuɓar Malam Wadatau ba. To shin ina yanzu ina ta zaka aza da a ce akwai kwamiti na sulhu na dattawa, an zauna sulhun nan an yi shi paper and pen, kowa an faɗa mai matsayi ne, ka yi haƙuri, shari'a ka kaza da kaza ka jaye, in Allah ya ba mu gwamnati za mu baka gurbi kaza ka ba magoya bayan ka, za mu baka matsayi kaza ka ba wane da wane cikin tahiyar shi asulu. Wanda kai kuma in kana kallon jam'iyyar da idon rahama, to za ka jaye duk abin da kake ji, domin waɗanda ke yi don ka akalla ka san kana da ƙuduri na inda za ka saka su. To in this case sai dai a ce ɗan takarar gwamna ya tashi ya te gidanka, an yi hoto an ƙare, amma babu genuine reconciliation wanda za a ce ga mahita an yi maka ko an ma magoya bayan ka wanda zai sa ka ji kila ka rage ƙaiƙayi, to bari ka aje makamanka ka zo a mara ma jam'iyya. Sai magana ake za a yi, kuma ana magana fara kamfen nan da ƙasa ga kwana 30.
Waton a har koyaushe, Dakta, akwai abin da kamar yadda ka yi magana, shi sulhu dama dattijai ke shiga cikin al'amarin sulhu. Kaga yanzu bamu da elders committee na party.
To me yasa ba a yi?
Amma za a ƙaddamar da shi very soon. It's not too late. Tunda ita dai takara an riga an tsayar da 'yan takara. Wannan turka-turkar da ke kotu, ko da za a kai Supreme Court ne, ai an riga an fara cases ɗin. Yau idan aka ce jam'iyya ta tsayar da campaign council, an yi elders committee, an yi caucus, state caucus committee. Dole ne su zauna su ga wace matsala da wace matsala muke da ita on ground yanzu.
To amma Bamanga, yanzu kana ce min sai ka naɗa kwamiti sannan ka yi reaching out to 'yan takara, to su maka me?
A'a, ai kaga misali, kamar da kace a tree cannot make a forest.
To.
Yanzu idan aka ce maka akwai waɗannan committees ɗin, Han
Da akwai su da yanzu wanga mitin din da aka yi Sakkwato, akwai 'yan Ibrahim Shehu ciki, akwai 'yan Malam Wadatau ciki, akwai 'yan ɓangaren su Lawali Barau ciki da na takar duka. Da yanzu ba maganar difference ake ba. Magana kowa ya san yana da stake ga tahiyar PDP ne.
Haka ne.
To amma yanzu in this regard ana maganar sai su da samte wa'yan da aka zargi 'yan tahiyar Dauda sun cimma matsaya, sun naɗa kansu kwamitota, sannan su zo neman tubarruki wajen ku.
Ai wanga committees din da za a yi ya shafi kowa da kowa.
A to ana saka kwamiti ba tuntuɓe ka ba da wa'anda aka son a sa ba.
A'a, ai ka ga misali yanzu idan aka ce maka za a zo a yi campaign council.
Amma ce an yi ga dukkan alamu suna Sakkwato yanzu.
A'a, ai wannan ba ana dai shirye-shirye ne.
To.
Campaign council kan ai an ka yi shi kowa zai ga ko su wane ne. Ai dole a yi unveiling din shi.
Eh to amma dai ga raɗe-raɗin da muke ji an yi.
Amma har yanzu ba a yi unveiling ba.
Don har an ɗauki Bargaja Gumi an bashi shugabancin a matsayin campaign director ga yadda muke ji.
A'a, ai yauwa, kaga abin da ake hasashe ne an yi.
So yes, to amma dai abin da mun zata da an yi abin da ya kamata. Da ire-iren kila shi Malam Wadatan da yana Sakkwato yanzu in har zama akai.
To a nan gaɓar ina son in ari bakin su shugabanni na jam'iyyar PDP. Duk da ga yanzu ban san matsayar da sun ka cimma ga wannan al'amarin ba. Amma ina tabbatar maka da cewa insha Allahu wannan issue ɗin na su Malam Wadatau Madawaki da Injiniya Ibrahim Shehu da Malam Hafiz na Huce, insha Allahu su elders na PDP, abin nan da Bature ke cewa too late is better than never. Lokaci bai ƙure muna ba. Har yanzu muna da ample time, kuma insha Allahu duk abin da ya kamata a yi a jam'iyyance in Allah ya yarda za a gabatar da shi. Kamar yadda na gaya maka, wannan forum ɗin, wannan committees ɗin da za a yi, idan aka ayyana su, su suna da hanyoyi da za su bi wanda za a walwale dukkan waɗannan matsalolin cikin maslaha insha Allahu.
To.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Sufa injin oil yana sa ƙarfin injin. Bagsa Super Oil na kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma kotu.
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma muddin aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu ba abin da ya canza.
Kalaman gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu.
Na'am.
Kano sun tabbatar da wannan zargi.
Amma da yadda members na NEC da 'yan majalisa shi yasa ake yi.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba.
Sai da ya tuntuɓi.
Sai da ya tuntuɓi National Working Committee suka zauna.
To su jayayyar su shi Mai Mala ya tuntuɓa da yayi abin da ya yi.
Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abun ba, legally yayi shi.
Shi a jayayyar da sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da su da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashema da
Likita ya diba ka ya diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba, kowane akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada yawan gaba.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba, sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin da yi ko bai.
Kamar dai a Hausance bisa kan mai tsotsai an dace shi.
Bisa kan mai tsotse, bisa kan mai tsotse.
Mu je tambayar ki ta ƙarshe.
Ana zargin 'yan majalisun nan na tarayya naku na PDP, kowannensu ya je ya yi kwanciyarsa. Anya kana ganin wannan zai haifar muku ɗa mai ido ko daidai ne?
Wato
Kowa ya kwanci kawai ana jiran a ga mai Dauda zai yi.
Ya je.
Wato Ai Daudan ne ana ganin kamar Allah ya hore mai wayan ɗauka.
Kowa dai Dauda.
Mele ne babban jirgi.
Eh, to amma ga siyasa ba ta da mele ai.
Amma ga siya haka ne, haka ne ga siyasa, a siyasance haka ne. Kamar yadda na faɗi ɗazu, jam'iyyar APC tana da 'yan takara, tana kuma da waɗanda ke da madahun iko. Suna da sanatoci, suna da rep, suna da sanatoci, suna da 'yan majalisun jihohi, suna da ciyamoma na local government. Amma politically har yanzu ba su fara engaging ɗin kowa ba. Wato ita APC kusan in ce miki kwasakar mahaukaciya take ga al'amarin da shahi jihar Zamfara. Zan miki misali, a yau jam'iyyar APC kamar yadda ake cewa gwamna ya faɗi cewa former governor His Excellency Abdulaziz Yari shi zai jagoranci campaign ɗin shi. Ni ko ina ganin wanga aiki da za a ba Abdulaziz, al'ummar jihar Zamfara na nan na kallon yanzu ga ya zai gudanar da shi. Ai shi ya yi gwamna shekara 8, ƙwarai ko. Ya san abin da ya ma mutane shekara 4, ya san abin da ya ta faɗa musu in ya dawo yana son yi. Yanzu za mu ga abin da zai ta faɗa wa mutane, mi Matawalle musu. Zai ya fara da Talata Mafara local government ɗin shi. Ya je ya yi campaign ya faɗa musu ga abin da Matawalle shekara 4. In ya dawo yanzu shekara 4 masu zuwa ga abin da zai yi. Ya hito ya shiga Maradun local government. Ya faɗa ma al'umman mutanen al'umman Maradun local government ma ya shi gwamna ga abin da ya musu shekara 4. Ga abin da in ya dawo zai yi. Zamfarawa na nan na jira su ga menene zai faɗa mutane. Ba ma shi ba His Excellency Abdulaziz Yari. Duk wanda za a naɗa wanga campaign director na ita wagga gwamnatin, al'ummar jihar Zamfara suna nan suna jira su me zai faɗa ma mutane wanda gwamnati ta yi yanzu shekara 4, kuma in ta dawo me ta son ta yi. Shi karan kanshi gwamna muna jira ne mu ga ai har yanzu akwai local government da bai taɓa liƙawa ba.
Bayan ya zama gwamna.
Bayan ya zama gwamna. Muna jira mu ga in ya taimi zai faɗa musu. Wallahi mutane sun waye yanzu. Muna jira mu ga abin da ita kanta jam'iyyar APC za ta faɗa wa mutane. Al'ummar jihar Zamfara. Yau dai in ka ɗauki harkar noma, duk da takin ga da an ka saba da wayewa babu shi. In ka ɗauki harkar ilimi, zero. Dakta kowa ya sani an ɗauki 1 billion 400 million an ta an biya karatun yara a wasu jami'a yara 200. Wallahi rashin tunani ne wannan abin. University muna da ita nan jihar Zamfara. Idan ka ɗauki naira miliyan 300 ka isko VC na jami'a, VC ina son ka bani wuri zan gina maka hall na 300 million. Amma ga ina da ɗalibai mutum 300 wanda nika son in baka.
Da gudu za ni ce su.
In baka kai min graduating ɗin shi kuma kai min graduating ɗin su kuma zan ba su scholarship.
Da gudu.
Kaga dai duk wanda zai yi aikin labor cikin jami'an nan ɗan Zamfara ne. Ta yi boosting economy. Ɗaliban da za a ɗauka 'yan jihar Zamfara.
Suna kusa ga uwayensu.
'Yan kabu-kabu da za su kai su makaranta.
Kaga economy ya gyaru.
Masu cafeteria.
In ka tahi ABU ka yi haka. In ka tahi Dan Fodiyo ka yi haka. In ka tahi Shin in ka sa 1.4 billion naira state university ba ta tashi?
BUK. Da gudu.
So amma rashin sanin makama aiki ga ita ga gwamnatin da yake 'yan wankiya ne. Ita gwamnatin nan in ka tsaya ka diba, babban abin da ta sa gaba shine ya za a ta saci kuɗi. Kamar da ita da APC ta jiha ta ƙasa baki ɗaya. Zero project, huge debt, bashi ya yi ma gwamnatin jihohi yawa, ya ma gwamnatin tarayya, kuma babu project. Yau Hajiya, in ki ɗauki mutanen da ke cewa 'yan majalisunmu na tarayya, na yarda da cewa ba su shigo ba sun ka yi engaging ɗin mutane politically saboda abubuwa irin na siyasa, kamar da ni bayani baya. Dokoki sun hana. Amma bai yiwuwa mutane na hangen ga gwamnati ita da adda structure kacokan, amma ana kallon opposition, ɗan adawa. Yau in ka ɗauki ɗan majalisa na jiha mami sun kai. Gwamnatin jihar Zamfara za ka ga wai an ba da, sai ga an ɗauki hoto, kwamishina ya ba da 200,000 a yi menene, sai ga an watsa. Shi 'yan social media suka talla. Kwamishina ya sai ma wani mota, sai ga an watsa. Shekarar 2000, shekarar siyasar 1999 an yi advancing. Yau in ka ɗauki sector guda a jihar Zamfara, kana iya kawo ma jihar Zamfara revenue har kuɗin shiga na over 1 billion naira. In ka ɗauki sector ta farming kawai, noma. Idan ka yi misali kasuwa nan, hanyar ga ta Ɗan Sadau, ka koma nan wajen Magami, ka yi kasuwa ta abincin gona. Ki ga irin, ka tai har in mutum na tahe-tahe, ya bi hanyar Giwa ya gani. Duk da kasuwar Giwa ka ci, ya yaka ganin garin Giwa yake? Yana cika. In ka ɗauki hanyar, in ka ɗauki irin zone ɗin Shinkafi, kasuwar dabbobi. In ka ɗauki irin zone ɗin Mahora, Mahora tun kamin a yi jihar Zamfara kowa ya san ta da shinkafa. Amma yanzu ina noma yake? We have zero project, we have zero economic strategies. Babu komi a jihar Zamfara, illa kawai abin da an ka sa gaba da kuɗi sun shigo a sace. Daga June, July, August, Zamfara State Government ta samu almost 30 billion naira. Naira biliyan 30, in ba albashi ba, a gwada mana mi an kai da sauran kuɗi. Ba abin da an kai da sauran kuɗi illa an kasa an kwashe. Gwamnatin nan za ta isko structure tsaye 100%, ta buge ta, ta dawo ta gina ta 5% ta yi tsayinta. Mun gani a wagga asibitin ta King Fahad, mun gani wagga asibitin ta Farida, mun gani a Gusau Hotel, ga yana a Catering Hotel, Catering Guest. Structures ne ga su tsaye 100%, an yi demolition nasu, an gina, an tsaya 5% kuma an tsaya bakin nan. Na kalubalanci duk wanda a cikin gwamnatin jihar Zamfara ya zo ya faɗa mana wannan wata 3, June, July, August, revenue din, allocation din da an ka samu is almost 30 billion naira. In ka cire albashi, me an kai da sauran kuɗi? Ko commissioner of finance ka zo ka aje nan ka tambaye shi ya ma accounting din abin da an kai da sauran kuɗin, bai ya baka. Saboda babu. Ai dakta, ni ina son ita wagga gwamnatin, na kalubalance su, is a challenge. Ina magana yanzu kai tsaye da His Excellency gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun. Duk kwamishina ne ya zo ya faɗa mana ministry ɗin shi mi ta yi daga 2019 zuwa yanzu. Wannan is a challenge. Su taho su faɗa ma Zamfarawa kowace ministry ga Wallahi babu shi.
Kana ganin ba su da abin faɗi?
Na yi maka imani da Allah, akwai kwamishinan da duk yadda za ka yi da shi ya zo ya hawa gaton da bai hawa.
Bai da abin da zai faɗi.
Wallahi bai da shi. Ko shi gwamna ka zaunar da shi yanzu ka tambaye shi faɗa ma yadda ya accounting ɗin kuɗin Zamfara, wallahi bai iya. Sai dai baka story. Na ga hirar da an kai da His Excellency Matawallen Maradun, BBC ta hira da shi. Yana faɗa musu cewa airport ta jihar Zamfara, in the next one month za a shinhiɗa tarmac. Jirgi zai fara sauka yana tashi. To ni ban san inda airport ɗin take ba. Kuma ban san inda an kai tarmac ɗin ba. Ban san inda jirgi ka sauka ba, ban san inda ya ka tashi ba, amma shi ya zo ya faɗi. Ku 'yan jarida ku isko shi ku tambaye shi, shin tarmac ɗin da ya ce za a yi fiye da shekara guda yanzu, cikin wata guda ina yake?
In kuma akwai kwamishinan da ka iya zuwa ya faɗa ma Zamfarawa ga inda an kai wannan tarmac ɗin, gwamna da ya faɗi da baki ne, ba ni ne faɗi ba. Gwamna ya zo ya faɗi, ko kuma wani kwamishina nashi, commissioner of works ko commissioner of finance, ko kuma duk wanda zai zo ya faɗa ma jihar Zamfara ga inda an kai wannan tarmac ɗin. Maganar gwamna is an authority. Ya zo ya yi bayani. Na ƙalubalance su, dakta, duk kwamishinan da a jihar Zamfara ku kira shi ya zo ya faɗa mutane, ya yi accounting daga 2019 zuwa yanzu ga abin da ministry ɗin ta yi, ga inda ake ciki. It's a challenge.
It's a challenge.
Na yi challenge ɗinsu daga gwamna har kowane kwamishina har local government chairman. Ai dukkan su ta yi abu gwamna ne. Na ƙalubalance su, kowane zo ya yi bayani. Ai kana ganin ita gwamnati in tana tahiya, akwai gwamnatocin da za ka ga har retreat ake yi. Yaushe rabo da ka ji an yi retreat jihar Zamfara? Na faɗa maka ba a campaign.
A ina ji farkon wagga shekara an kai su Abuja aka yi retreat.
To ka ji.
Yes, ina ji there was a retreat, I'm sure.
Yanzu yaushe rabo jihar Zamfara da ai council meeting? Muna gani Abuja kullum duk kowane sati na Allah Laraba duk sai an yi.
Wannan Katsina ka tewu suna yi.
To amma muna jihar Zamfara me yasa ba a yi? Kuma idan ana wa'an ga mite-miten nan ne aka sanin progress na gwamnati, nan ne aka sanin inda matsala take, nan ne aka gyara komai, nan ne gwamnati ka bayar da kwangiloli. Amma yanzu wasu inda aka baka da kwangila.
To, Maman ga za mu ja akala wannan tattaunawa da kenan a madadin shi bakon namu da kuma abokiyar gabatarwa ta, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shiri domin tattaunawa da kuma ilmantar da mutane. Kuma wanga kalubalen za mu jefa shi ga kwamishinoni kamar yadda kace da wanda riƙe da madafun iko, kuma ƙofa buɗe take, duk wanda ke ganin kila yana da labarin da zai iya baka akasin tunaninka, ƙofa buɗe take, mu bashi dama domin ya faɗa, ya fuskanci al'umma ya gaya musu.
To lallai kan sai labari.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.